Masu sauraro, lamarin jami'an tsaron jamhuriyar Nijar dai a yanzu haka sai dai hamdala tare da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, domin shi ya ba su himma, shi ya ba su ƙwazo tare da basira wajen kawo ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda a faɗin jamhuriyar Nijar, wanda masu sauraro a yanzu haka muke ɗauke da wasu cikakkun rahotanni tare da bidiyo kan irin al'amuran yadda ya wanzu da kuma yadda aka yi cimma wannan gagarumin nasara da jami'an tsaron suka yi akan 'yan ta'adda a faɗin jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka dai muke ɗauke da labaran kan yadda ta wakana. Rahotanni dai na musamman kan irin jajircewar da sojojin jamhuriyar Nijar suka yi wajen wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a kafatanin sassan ƙasar, jihohi da gundumomi. Sojojin dai sun mayar da zazzafan martani ga 'yan ta'adda bayan hare-hare da suka yi ƙoƙarin kawowa tun a ranar Juma'ar da ta gabata, wanda a yanzu haka dai sojojin suka yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama tare da ƙwace kayan ta'addancin nasu, kamar yadda dai za ku gani a cikin wannan bayani da kuma bidiyo da za mu sanya muku kan irin halin da ake ciki a faɗin jamhuriyar Nijar a yanzu haka. Fatanmu dai har kullum Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma ƙara dafa wa sojojin jamhuriyar Nijar, jami'an tsaro kenan, wajen ganin sun kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a faɗin ƙasar tare da kakkaɓe ta'addanci da 'yan ta'adda a dukkan lungu da saƙo na ƙasar domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ilahu Jalla mai duka, kai mana wannan ba don halinmu ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali daki-daki dalla-dalla cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV domin ji da kuma ganin yadda ta wakana ga jami'an tsaron a jamhuriyar Nijar. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar na ci gaba da ƙaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu Nijar gabas da yamma, gusum da arewa. A dama ga kogin Isa a ƙarƙashin jagorancin Operation Niyya. Ranar Juma'a 4 ga watan jiya na shekara ta 2025, misalin ƙarfe 5 da minti 50 na asuba, runduna ta jami'an tsaro da ke ƙaddamar da ayyukanta na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ke yankin Bulun Junga da yankin Samira da ke cikin gundumar Gote, wasu ɗaruruwan 'yan ta'adda ne suka harin ta'addanci a wannan yankin. Jami'an tsaro na ƙasar mu ba su yi wata wata ba, inda suka mai da martani tare da ban hannun jami'an tsaro na sama da na ƙasa, inda suka fatattaki waɗannan 'yan ta'addar. Ga dai sakamakon wannan gumurzun. Ɓangaren jami'an tsaro na ƙasar mu, mun yi rashin jami'an tsaro guda 10 wanda suka faɗi a hilin daga domin kare martabar wannan ƙasar tamu Nijar. Guda 15 suka jikkata. Take yanke jirgi mai dirar ungulu cewa da helicopter ya zo ɗauke su zuwa da'irar birnin Yamai domin a kula da su. Ɓangaren 'yan ta'adda, guda 41 ne take yanke jami'an tsaro suka hallaka har lahira. Waɗansu da suka mutu a yayin gudun na 'yan uwan nasu, 'yan ta'adda sun biya da gawayensu. An samu motuna guda 10. An samu babbar bindigar nan samfarin mitrailleuses guda. An samu bindigogin yaƙi guda 10 samfarin AK 47. Da sunan shugaban ƙasa, babban janar Darme Abdulrahman Tchiani, shugaban jamhuriya, hafsan hafsan sojoji, da sunan ministan ƙasa suke isar da ta'aziyya ga iyalan wanda suka riga mu, da fatan wanda suka jikkata Ubangiji Allah koro musu da manzon sauƙi. Haka zalika suna tabbatar ma al'ummar ƙasar Nijar cewa jami'an tsaro na ƙasar mu ba sa yi ƙasa a gwiwa ba dangance da kare martabar wannan ƙasar tamu ta Nijar domin tabbatar da cikakken incinta. Baya da haka, hukumomi na kira ga 'yan Nijar da su ci gaba da yin addu'o'i ga daukacin jami'an tsaron ƙasar mu suka faɗi a hilin daga a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar. Bamban da karece-karece da ke yawo a kan shafin sada zumunta cewa réseaux sociaux wanda yau 'yan ta'adda ke amfani da shi. Yankin runduna ta jami'an tsaro na Bulun Junga da yankin Samira suna ƙarƙashin jagorancin jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar. Ba irin ƙaryar da 'yan ta'adda suka wallafa domin rufe kumiyar da suka kwasa a hilin daga. Dangance da wani harin ta'addanci da 'yan ta'adda suka yi ga al'umma farin kaya a yankin Manda Rai da ke cikin gundumar Tera, wata tawaga da ke ƙarƙashin jagorancin babban komanda na runduna mai lamba 9 tare da rakiyar prefe na Tera, rana ta 2 ga watan jiyan shekara ta 2025 sun kasance a wannan yankin domin isar da gaisuwa da jinjina na hukumomi na wannan ƙasar ga al'ummar da ke cikin wannan yankin, inda isar su ke da wuya suka gana da al'ummar ke zaman makoki domin isar musu da ta'aziyya ta hukumomi na koli na wannan ƙasar ta Nijar, inda kuma suka yi amfani da wannan damar suka tabbatar da goyon bayan hukumomi ga al'ummar ƙasar Nijar da kuma wayar da kan al'umma akan zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma tattauna akan kyakkyawar hulɗa da ke da tsakanin jami'an tsaro da al'umma farin kaya, wanda gurin jami'an tsaro shine kawo ƙarshen dukkan wani tsari na 'yan ta'adda a wannan yankin. A cikin tsarin kyakkyawar hulɗa da ke da tsakanin al'umma farin kaya da jami'an tsaro, an raba cimaka da dama wadda ta hada da haci, shinkafa da mai zuwa ga mata iyayen marayu, zuwa ga marayu, zuwa ga iyalai masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Wannan ke nuni da kyakkyawar hulɗa da ke da kwai ta al'ummar ƙasar Nijar. A yayin wannan rangadin da suka kaddamar, jami'an tsaro sun yi karon batta guda biyu inda waɗansu 'yan ta'adda suka yi kwanton ɓauna, amma biyo bayan ƙwarewa da kuma gaugawa ta jami'an tsaro, take yanke suka halaka 'yan ta'adda guda biyar, inda kuma suka karɓi kayan yaƙi wanda suka hada da bindigogi guda huɗu samfurin AK 47 da sharjar 10 da kuma motuna guda uku da waɗansu kayayyaki na sojoji da 'yan ta'adda ke amfani da su. A cikin wannan tsarin ne hukumomi ke tabbatar da goyon bayan su na kariyar al'umma da kuma kaddarorinsu da kawo ƙarshen dukkan wani tsari na wargaza zamantakewa, musamman na al'ummar yankin Manda Rai, wanda ya zamanto ƙalubale ga 'yan ta'adda a yau, wanda gwamnati ke kawo goyon bayan ta 100% ga al'umma na wannan yankin. Ranar Lahadi 29 ga watan Yunin 2025, misalin ƙarfe 5 na asuba, wasu 'yan ta'adda sun kai ta harin ta'addanci a ma'aikatar haraji ta Torodi. Inda kayan 'yan ta'adda su cimma wannan gurin, take yanke ne jami'an tsaro suka maida musu martani, inda 'yan ta'adda suka ja da baya. Jami'an tsaro na wannan yankin sun kashe ɗaya daga cikin 'yan ta'adda. Haka zalika sun kuma karɓi kayan yaƙi na gare su da kuma na'urorin sadarwa wanda suke amfani da su. Wannan kuma harin da 'yan ta'adda suka kawo ɓangaren jami'an tsaro ba a samu jikkatar kowa ba, sun kaddamar da korar waɗannan 'yan ta'addan da fatattaka su salum alum. A daidai wannan gabal inda jami'an tsaro ke gudanar da ayyukansu na ba da tsaro akan hanyar Yamai Torodi, hanya mai lamba 6, runduna ta jami'an tsaro cewa da Génie Militaire, ranar 3 ga watan jiya na shekara ta 2025 ta kaddamar da ayyukan gyaran wani ɓangare na wannan hanyar da ya lalace biyo bayan tashin wata nakiya wadda wani gungu na 'yan ta'adda ya aje akan wannan hanyar domin tsagaita zirga-zirga na al'ummar da ke wannan yankin. A hauni ga kogin Isa, a cikin tsarin Operation Almahaou, a tsakiyar wannan makon wata runduna ta jami'an tsaro da ke sintiri na sa ido a yankin Injer da ke da nisan kilomita 40 gusun maso yamma ga Filinge. Runduna ta jami'an tsaro da ke wannan yankin ta halaka wanda ke ɗauke da bindiga samfurin AK 47 da kuma sharjar kinta. Hal ila dai a wannan yankin wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu sun bi sahun waɗansu 'yan ta'adda wanda su ne suka saci dabbobi na wani ƙauye da ke dab da yankin Tukunus. Wannan dai biya da jami'an tsaro suka kaddamar sun kashe ɗaya daga cikin wannan 'yan ta'addan da kuma karɓo illahirin dabbobin da suka sata, wanda kuma an damƙa su ga masu su. A huskar Operation Shara, dare na 28 zoke wayewar 29 ga watan Juyan na shekara ta 2025, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kuma kaddarorinsu ta kaddamar da wani sintiri a cikin jihar Tawa a cikin tsarinta na Operation Tsaron Ƙasa. Wannan dai sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar tare da aiki da runduna wadda ke ba su rahoto, gurinsu shine tarwatsa duk wani gungu da ke kawo goyon bayansa ga gungu na 'yan ta'adda. Aikinsu na farko, sun aza hannu akan waɗansu mutane guda biyu wanda suna ɗaya daga cikin wanda ke aikata aikin ta'addanci akan iyakokin ƙasashenmu. A daidai wannan lokacin an samu motuna guda biyu da wani moto mai taya uku wanda su ne suke amfani da su domin safarar kayayyakin da suke ɗauka. Sannan an samu motoci guda biyu wanda suke amfani da su ɓangaren ɗaukar man fetur. Hal ila yau, dangance da aiki da sahihin rahoto wanda jami'an tsaro suka samu, marece na 28 ga watan Juni, misalin ƙarfe 7 na marece, runduna ta birgad da ke nan kan hanyar nan ta Tawa ta yi wani sintirinta inda ta daƙile wani gungu na waɗansu masu sarandan makamai da ake kaiwa gungu na 'yan ta'adda. Wannan dai samamen jami'an tsaro sun kaddamar da shi ne salum alum, inda suka aza hannu akan waɗansu mutane guda uku. Wannan mutanen dai a tare da su an samu kusan kartushe 300 na bindigogi. A cikin tsarin Operation Damisa da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu a cikin jihar Dosso, wata runduna da ke gudanar da aikinta na sintiri A farkon wannan makon dab da inda ake noman shinkafa gusun maso yamma ga ƙauyen Tara da ke dab da Gaya, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma ta aza hannu akan wani. Shi dai wannan mutumin yana dab da bakin kogin Isa, yana kuma yawo ne akan wani moto. A yayin da jami'an tsaro suka azama wannan mutumin hannu, an samu birgi 30 na tabar wiwi da kuma ɗiyan haɗiya kusan 117,700. Rana ta 29 ga watan Yunin 2025, misalin ƙarfe 4 na yamma, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sintiri domin kariyar al'umma da ke yankin Gauci Windi, yankin da ke nisan kilomitar 5 gabas ga Gaya, ta kaddamar da wani aiki ne inda jami'an tsaro suka kama waɗansu mutane guda biyu a kan motuna ɗauke da waɗansu kayayyaki, wanda da ganin jami'an tsaro suka bar kayayyakin da suke ɗauke da kuma motunan nasu. Kayan da aka samu ga baki ɗayansu ne an damƙa su ne ga hukumomi domin a yi bincike a kansu. Ranar Laraba 2 ga watan Juyan shekara ta 2025, haɗin gwiwar runduna ta jami'an tsaro sun aza hannu a kan wani mutum wanda yana ɗaya daga cikin gungu na 'yan ta'adda. Shi dai wannan mutumin an same shi ne a wani ƙauyen da ke da nisan kilomitar 9 gabas ga Junju. Bayan halbi da jami'an tsaro suka yi na bada tsoro, wannan mutumin ya nemi ta kowane hali ya gudu ya shiga cikin itatuwa, amma take yanke jami'an tsaro suka aza mishi hannu inda suka damƙa shi ne ga hukumomi. Kana daga bisani washe garin, biyo bayan wani sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar a yankin Anguwar Daura, yankin da ke da itace, inda a nan ne wata maɓuya take ta 'yan ta'adda, runduna ta jami'an tsaro ta halaka waɗansu 'yan ta'adda guda shidda, inda kuma ta karɓi motuna guda biyu da suka bari. Haka zalika inda kuma jami'an tsaro suka lalata wata nakiya da su wannan 'yan ta'addan suka ajiye akan hanyar, kana su gudu suka shiga makwabciyar ƙasa. A gabacin ƙasa, a cikin jihar Diffa, a huskar operation na Lewa Dole, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto da jami'an tsaro suka yi rana ta 28 zoke 30 ga watan Yuni 2025, inda suka kaddamar da wani bincike a yankin Tumur da Kincandi. Runduna ta jami'an tsaro ta aza hannu akan waɗansu mutane guda 10 wanda suna ɗaya daga cikin gungu na mayaƙan Boko Haram. Wannan mutanen su ne ke kai musu kayan aiki, haka zalika suna da mutane wanda ke kai musu man fetur. Akwai mutane da ke kai musu kayan da suke amfani da su. A cikinsu akwai mutum guda wanda ke ɗauke da kayayyaki na babban jagoran gungun na 'yan ta'adda wanda a kira Bakura. A daidai wannan lokacin wanda jami'an tsaro suka kaddamar da amfani da wannan rahoton, wanda suka tabbatar da gaskiyar wannan rahoton da ya tabbatar musu da cewa akwai alamun waɗansu 'yan ta'adda da ke na yankin Kwata dab da bakin kogin Lake Chad da ke da nisan kilomitar 11 gusun maso gabas ga Gegime. Haɗin gwiwar runduna ta jami'an tsaro ta haɗa da sojoji da kuma runduna ta Garde Nationale take yanke suka kasance a wannan yankin rana ta 4 ga watan jiya domin bincike da kuma sa ido dangance da rahoton da suka samu, inda wannan rundunar ta gano waɗansu kwale-kwale guda 21 wanda waɗannan 'yan ta'adda ke amfani da su yayin ɗaukar kayan da ake aikin ta'addanci da su. Jami'an tsaro sun lalata duk waɗannan kayayyakin da 'yan ta'adda ke amfani da su a wannan yankin. A arewacin ƙasa, a cikin jihar Agadas, dare na 27 zoke wayewar 28 ga watan Yuni, bayan samun wani rahoto da jami'an tsaro suka samu na satar wata mota ta wani mutum farin kaya a yankin Shirfa. Jami'an tsaro na wannan yankin ba su wata wata ba inda suka bi sau suka zagaye wannan yankin. Dab da samun labarin jami'an tsaro, su waɗannan mutanen inda suka bar motar suka gudu, inda an zaka motar har an damƙa ta ga mai ita ba tare da ta samu ƙalubale ko guda ba. A huskar da'ira ta birnin Yamai, rana ta 3 ga watan jiyan shekara ta 2025, a nan makarantar da ake ba da horo ga jami'an tsaro na ƙasa, cewa da Ifufan a taƙaice, an ƙaddamar da bikin rufe ba da horo ga jami'an tsaro wanda suka kwashe watanni guda 9 ana ba su horo, kusan su 19. Su da waɗannan jami'an tsaro sun samu horo ne a wannan makarantar bayan watanni guda 6 da suka yi a wannan makaranta mai suna Ifufan, inda aka ba su horo ɓangaren abin da kira brevet militaire da kuma parachutist. Wannan dai bikin an yi shi na ƙarƙashin jagorancin Brigadier General Abu Zataka, wanda ya karrama waɗannan jami'an tsaro wanda suka samu wannan horo na musamman, wanda a cikin wanda aka ba horo. Rana ta 4 ga watan jiya shekara ta 2025, babbar ma'aikatan nan ta jami'an tsaro da kira Intendant Militaire, an kaddamar da wannan bikin ne zagaye na takwas na ma'aikata na masu ba da horo bayan kwashe watanni guda 9, inda aka ba da horo ga stagiaire guda 20, wanda a cikinsu akwai guda 17 'yan asalin ƙasar Nijar ne, 15 jami'an tsaro ne sojoji, guda biyu jami'an tsaro ne na gendarmerie, sannan akwai guda uku na ƙasashen waje wanda suka hada da ƙasar Burkina Faso, ƙasar Mali da kuma ƙasar Guinea Conakry. An ba su horo Dangance da abin da ya jibanci sha'anin tsarin soja, sun kuma samu wannan horon ne 100% a cikin tsari na kyakkyawar hulɗar ƙasashe. Haka zalika, wannan dai horon guda biyu da aka basu na ƙara ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa gudanar da ayyukansu da kuma tunkarar dukkan wani ƙalubale na waɗannan ƙasashen. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, ƙasar mu Nijar na buƙatar mu. Kar mu yi ƙasa a gwiwa akan kawo goyon bayan mu ga jami'an tsaron mu. Goyon bayan mu shine ke ƙarfafa musu ƙwarin gwiwar cimma gurinsu na kawo ƙarshen dukkan wani tsarin makiya wannan ƙasar na cikin gida da ma na waje. Muna kira gare ku 'yan Nijar, ku zama tsintsiya maɗarmin ki ɗaya domin tunkarar dukkan wani ƙalubale. Ku kiyaye amfani da dukkan wani labari da kuke ji ta hanyar réseaux sociaux. Duk wani labari ku bincike shi kuma ku binciki silash. Can wallahi muna nan buɗe. A duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ba ku yarda da shi ba. Bangare na jami'an tsaro na sojoji, to ku kiri lamba 40 40. Bangare na jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale, ku kiri lamba 40 00. Bangare na jami'an tsaro na Garde Nationale, ku kiri lamba 280. Bangare na jami'an tsaro na Police Nationale, ku kiri lamba 83 83.
To madalla, Ilahu Jalla mai duka ya shiga cikin lamarin baki ɗaya. Masu sauraro, kafatanin ran kwacikaf rahotanni na musamman wanda muka kawo muku kenan a halin yanzu. Muka tanadar muku tare da bidiyo wanda muka wallafa muku kan irin rahotanni na musamman kan irin jajircewar da sojojin jamhuriyar Nijar, jami'an tsaro wajen wanzar da zaman lafiya ba dare ba rana domin samun kwanciyar hankali. Sojojin dai sun mayar da zazzafan martani ga 'yan ta'addan kamar yadda kuka ji lungu da saƙo sun shiga sun fita domin kai farmaki, wanda suka yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama wanda ba za su kirgu ba, tare da ƙwace kayan ta'addancin nasu kamar yadda ku gani a cikin faifan bidiyo da muka wallafa muku tare da bayanai da kuma rahotannin. To ala ayyu halin dai sojojin na ta ci gaba da samun nasarori, nasarori gagarumai, saɓanin irin rahotanni da ake bayarwa wanda rahotanni ne na ƙarya, rahotanni ne na 'yan koren 'yan siyasa, rahotanni ne na makircin makirai wanda suke azawa a yanar gizo domin a yadda da su cewar jamhuriyar Nijar ba zaman lafiya, kuma sojojin juyin mulki ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, gwamnati mai iko mai cikakken iko a halin yanzu, take ta fafutuka wajen ganin ta karkaɓe dukkan wannan ta'addanci da 'yan ta'adda. A'a, so suke su ga baiken wannan gwamnati a ce babu abin da take yi a doron ƙasar. To a yanzu haka dai idanuwanku al'umma sun nuna muku, kunnuwanku sun jiye muku halin da ake ciki, sai mu taya da addu'a tare da kawo goyon baya na musamman ga wannan tafiya ta gwamnatin CNSP da ma kuma kawo goyon baya ga jami'an tsaron da kuma ba su gudunmawa domin a gudu tare a tsira tare. To Allah ka sa mu dace, Allah kuma ka tabbatar da jami'an tsaronmu a kan turba madaidaiciya, ka kuma kakkaɓe azzalumai da makirai da suke cikinsu ko kuma lungu da saƙon faɗin jamhuriyar Nijar. Allah ka tabbatar da masu gaskiya akan digadigai na gaskiyar, ka kuma taimake su akan fafutukar da suke ta faman yi wajen yaƙi da ta'addanci da kuma kawo ƙarshen dukkan gurɓatattu a faɗin ƙasar. Wannan gwamnati mai albarka, Ilahu Jalla mai duka ka dafa mata baki ɗaya. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda har kullum dai muke kawo muku rahotanni da labarai kan irin halin da ake ciki, musamman ma a faɗin jamhuriyar Nijar. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.